Kamala, zaman aure ibada sai an jure.
Kin san me yake faruwa? Wallahi wannan kazan ku na yau ne ya irin daban ɗin nan ne ba. Irin daɗin har tsakiyar ka.
A'a to kai kaza ba dole ta ma daɗi ba. Irin wannan yunwa da kaji ai kowane irin kaza zaka ci ta yi daɗi.
Wallahi ba dan kada in gaji da ke ba na so da muka zo gab ƙofar gidan nan. Na juya mota kawai kiga na koma mu je maka.
A'a to ni kan akan ka ai ba abin da ba zan iya bayan wani irin ka gajiyar da ni kuma.
To a cikin gada na sani amma dai anyway ba ni kaza. Abin da za a yi yanzu ki kai wa mutum ko sai na shigo.
Kuma da wuya kaka da.
Sai na shigo zan yanzu yanzu insha Allah.
Kila ba a kyautata min ɗin ba ne ba yauwa. Dama ina da magana da kai.
Magana akan?
Magana akan girki.
Maganar girki.
Eh, haka ne. Na ce yau ba za a yi abinci ba kuma eh na karɓa kes. Dalili kuwa shine ina son in san matsayina kafin wata ta ci gaba da girka abinci a gidan nan.
Salamu alaikum.
Sannu zuwa.
Yawwa, sannan mu ne.
Yaya na?
Na.
Allah huta gajiya, na gode sosai, na san ka gaji sosai.
Na gode. Yare.
Lafiya ƙalau.
Ya na kina ta kokuwa da dining?
Eh, abinci na shirya maka mana.
Mero ta dawo kenan.
Mero kuma?
Eh.
To kai ka ga Mero a nan ne?
No, like seriously, yau ke kika shiga kicin kika dafa abinci, Hafsi?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure